24. Shekau ya saki sabon saƙo ranar Laraba, ya yi ƙarin bayani a kan faifan sautin da aka ji yana kuka a cikinsa. Kafin mu je ga gundarin labaran, muna kira gare ka mai sauraro, don Allah don Annabi, don alfarma ta wannan watan Ramadana, ka taimaka ka dangwala mana subscribing kamar haka, ka danna ƙararrawa ta gefen subscribing ta yadda da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu za su same ku a kan kari. A yayin da rahotanni a ranar Talata suka wallafa labarin cewa shugaban ƙungiyar Boko Haram Abubakar Shekau ya fashe da kuka yadda yake neman tsari daga dakarun sojin Najeriya, sai ga shi ya musanta hakan a ranar Laraba. A cikin wani takaitaccen saƙo da fitaccen lauyan nan mazaunin jihar Kano Bulama Bukarti ya fitar a shafinsa na Twitter, ya ce Shekau ya ƙaryata batun cewa ya fara saduda, inda ya ce tsohon bidiyo ne ake yaɗawa. A cewar Bukarti, Shekau ya sake yi masa barazana tare da yin gargaɗi na musamman ga wani ɗan jarida Ahmad Salkida a kan cewa ya bi a hankali. Kazalika ya ce Shekau ya jaddada zamansa daram a kan aƙidunsa tare da yin shaguɓe ga ƙungiyar G5 ta ƙasashen yankin Sahel. Shekau ya saki sabon saƙon sautin murya tare da ƙaryata bidiyonsa da aka yaɗa ranar Talata. Ya sabunta barazanarsa a kaina, sannan a karo na farko ya gargaɗi Ahmad Salkida ya bi a hankali. Ya yi izgilanci ga ƙungiyar G5 ta ƙasashen Sahel, sannan ya bayyana cewa yana nan daram a kan aƙidunsa kamar yadda aka sansa, inji Bulama Bukarti. A ranar Talata ne jaridar Legit NG ta wallafa cewa a cikin wani sabon saƙon ɗaukar sauti an ji muryar jagoran ƙungiyar ta'addanci na Boko Haram Abubakar Shekau yana rusa kuka yana neman kariyar Allah daga sojojin Najeriya. A 'yan kwanakin baya-bayan nan rundunar sojin Najeriya ta ƙara ƙaimi wajen kai hare-hare tare da samun jerin nasarori a kan 'yan Boko Haram, musamman a yankunan da ke gaɓar tafkin Chadi. Cikin saƙon ɗaukan sauti na tsawon minti 1 da daƙiƙu 22 da jaridar Daily Nigerian ta saurara, an ji muryar Shekau cikin harshen Kanuri yana neman kariyar Allah daga wutar da sojojin Najeriya suka kunno masa. Shekau ya misalta matsin lambar da sojojin Najeriya suka yi masa a matsayin aikin shaiɗan, lamarin da ya ce shi da mabiyansa suna cikin mawuyacin hali a wannan wata mai albarka na Ramadana. In dai zaluncin sojojin Najeriya ne, to ya Allah ka tsare mu daga sharrinsu, ya Allah ka tabbatar da mu akan addininka, ya Allah babu abin da muka sani kuma babu abin da za mu iya sanarwa da kawunanmu, kai ne mai jiɓintar al'amarin ya Ubangijinmu. Shekau ɗin ya ci gaba da cewa mun ƙauracewa Izala saboda mu yi addininka na gaskiya, mun ƙauracewa Tijjaniya saboda mu daidaita akan tafarkinka na gaskiya, mun barranta da Shi'a domin yin addininka na gaskiya, mun bar iyayenmu da 'yan uwanmu domin mu tsira da addininka na gaskiya. Saboda addininka muke yanka wuyan bayinka da wuƙa, amma a yau suna ƙoƙarin sauya mu zuwa wani addini saɓanin naka. Ya Ubangiji, ka yi mana rahama domin falalar watan Ramadana. Ya Allah ka kawo mana sauƙi a cikin wannan wata mai albarka.
Ya Allah, ka ba mu nasara akan maƙiyanmu. Ya ku ‘yan uwa, don Allah ku yi wa Allah biyayya, ku taimaka min da addu'o'i ta neman kariyarsa. Ya Allah, ka ba mu ikon riƙo da Alƙur'aninka. Allah, kai ne mafi sani, tsira da aminci su tabbata a kan annabinka, kuma dukkanin godiya su tabbata a gare ka. Shekau yana faɗa yana ta sheshsheƙar kuka. Duka-duka a nan labaran namu ya zo ƙarshe. Domin samun ingantattun labarai, don Allah don Annabi ku taimaka ku dangwala subscribing kamar haka, ku danna ƙararrawa ta gefen subscribing ta yadda da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu za su same ku akan kari.